يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ ۖ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha na Wisal Hausa, muna muku barka da sake kasantuwa da mu a cikin wannan shiri da muke gabatar da shi mai taken ibada da hukunci. A shirye-shiryen da ya gabata, idan masu kallonmu da sauraronmu ba su manta ba, muna ta magana ne akan abin da ya shafi aure da hukunce-hukuncen da yake da alaƙa da aure. Idan ba a manta ba, a wancan shirye-shirye da suka gabata muna tare da babban baƙonmu ne, Malam Sha'ibu Salihu Zaria. Malam Sha'ibu Salihu Zaria, da ni da masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci muna sake maka barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum Malam Abubakar, ne ma ina muku maraba da ƙara haɗuwa da ku.
To, masu kallonmu, a wannan shiri za mu tattauna ne akan abin da ya shafi walima. Na san cewa shiri ne da zai zamanto mai shauƙi, sannan kuma wanda ma bai kalle shi ba, na san za a kwaɗaitar da shi akan cewa ya zo ya kalli wannan shiri, domin abin da ya kunsa abu ne wanda al'umma suke son shi, shine walima. Za mu ji me ma'anan walima, za mu ji hukuncin walima da sauran hukunce-hukunce da ke da alaƙa da walima tare da babban baƙonmu Malam Sha'ibu Salihu Zaria. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa wuƙa da nama zuwa ga ainihin Malam Sha'ibu. Da farko Malam, muna so kai mana bayani akan wai menene ma'anan walima. Idan aka ce walima, me ake nufi? Shin rawa ne za a zo a yi ko menene ake nufi da walima?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi thumma amma ba'd. Masu kalmar da sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar, kamar yadda ka tambaya, menene ma'anar walima? To, abu na farko da ya kamata mu fahimta shine walima kalma ce ta Larabci. Idan Balarabe ya ce alwalimatu, asalin kalmar shine wato tamamu shai washtima'uhu, wato cikan abu da kuma haɗuwarsa. Larabawa suna da karin magana da suke cewa aulamar rajul, idan mutum ya cika ya batse, kamar yadda gayu suke cewa wane ya haɗu. To Larabawa suna cewa aulamar rajul, wato wane ya haɗu, ya cika ya matse. To da haka an yi amfani da kalmar walima ne saboda Balarabe baya girka wani abinci ya sa mishi sunan walima sai in ya zama walima ce ta aure. Domin kaga aure ai haɗuwar namiji ne Da mace.
da mace. Ma'ana haɗuwan.
Haɗuwan shine asalin kalmar.
Shi kan shi kalman waliman yana da alaƙa sababin shi.
da auren, Suna da alaƙa sababin. Ai Malam Abubakar, ka san ko a Hausa akwai waɗanda Allah ta'ala ya musu yalwar harshe. Kaga yanzu mu a Hausa, Sakkwatawa duk da Hausa su ba daɗi.
To ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kada Sakkwatawa fa su yi maka kusa ma.
Eh, ƙwarai gaske. Wato duk da Hausa Sakkwatawa babu daɗi, amma tsakani da Allah Sakkwatawa sun fi kowa yalwar harshe.
Na'am.
Kalma ɗaya, wato abu ɗaya sai ka ji yana da kalmomi daban-daban, ko kuma kowace kalma tana da ma'anarta. Bari mu baka misali. Yanzu mu zage-zage da 'yan uwanmu Kanawa, idan muka ce fura, me muke nufi da fura?
Shi gaba ɗaya an haɗa an shirya shi a shan shi.
Fura da nono damammiya. Yawwa, an shirya shi muna ce mishi fura.
Eh.
Amma kaga a gurin Sokotawa ai fura daban, dawo daban.
Na'am.
Dawo shine asalin wannan wanda muke ce mai furan wanda ake dakawa.
Wanda ake dakawan.
In kuma suka ce fura bayan an girka, wato an dama ya haɗu.
Eh. Dama shi. Eh.
Amma kaga mu a Hausar mu duk abu ɗaya muke ce mai.
Na'am.
To da haka Sokotawa suna da yalwar harshe. To idan kana neman masu yalwar harshe to babu kaman Balarabe.
Na'am.
Bahaushe da an ce walima shi dai zo ya ci abinci.
Ko na meye abincin?
Aure aka yi walima, mutum ya yi sabon gida walima, matan mutum ta haihu walima, an zaɓe ka ciyaman walima.
Eh. To. Shi na rasuwa dai ba a kiran shi walima saboda shi.
A to na yi sai ba Allah ya ji kan musulmi.
Na'am.
Don haka walima asalinta a larabci shine ainihin wato haɗuwar abu da cikar shi. Don haka abincin da ake ci saboda munasabar yin aure shi Balarabe yake ce ma walima.
Kenan mallam, Larabawa suna da ma'ana abinci yana da sunaye daban-daban kenan a wurin Larabawa.
Kowane abinci a gurin Balarabe yana da sunan shi.
Eh.
Yanzu ai abincin da ake girkawa saboda wata munasaba, Balarabe yana da sunayen abinci mabambanta ya kai suna guda 10.
Na'am.
Kuma kowane suna ma'anar shi daban. Alal misali, akwai abin da Balarabe yake ce mishi alwakira.
Na'am.
Akwai abincin da Balarabe yake ce mai alƙira.
Alƙira.
Akwai abincin da Balarabe yake ce mai attuhfa.
To.
Akwai abincin da Balarabe yake ce mishi alkharsu ko kuma alkhursu.
Na'am.
Akwai abincin da Balarabe yake ce mishi al'aqiqa.
Na'am.
Akwai abincin da Balarabe yake ce mishi alghadira.
To.
Akwai abincin da Balarabe yake ce mishi alma'adaba.
Na'am.
Akwai abincin da Balarabe yake ce mishi annaqi'a.
Yanzu wannan duk sunaye ne na abinci daban-daban daban.
Duk nau'ikan abinci ne kuma kowanne akwai dalilin da yasa ake kiran shi.
Na'am.
Akwai abincin da Balarabe yake ce mishi alwadima.
Na'am.
Sa'an nan akwai abincin da Balarabe yake ce mishi alwalima.
Masha Allah, kan maudu'in mu kenan.
Yau kan maudu'in muke nan.
To amma dai na san masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji 'yan ma'anonin wa'annan ko.
Ai ba sai sun je ba dai walima kake so a ji ba.
To shikenan.
Ai ka san malam Bahaushe da an ce walima kawai a zo a ci abinci.
Eh.
To amma saboda amana ta ilimi ya kamata mu ɗan yi bayani a gurguje.
To.
Idan Balarabe ya ce ya kira abinci da alwakira, to da kaji an ce muna gayyatar ka wakira a gurin Balarabe, to muna gayyatar ka cin abincin da ya zama munasabar shi an gina sabon gida.
Na'am. Na'am.
Idan Balarabe ya sabon gida zai tare, za a zo a ci abinci, bai ce mai walima. Amma Bahaushe me yake ce mai? Walima yake ce mai.
Walima kawai ne.
To ba walima ba sunan shi a larabci, sunan shi alwakira.
Na'am.
Abinci na biyu alqira, shine abincin da ake kawo ma bako ba shirya mai ba.
Na'am, irin na faja'a kawai a samu baƙo kwatsam ya zo irin yadda ake a da ɗin nan.
Faji aka kana zaune sai assalamu alaikum, kamar irin iyayenmu mata. Kaga mata mafi yawanci mace kawai za ta fita za ta je suna, tana tafiya kawai sai ta ga gidan kawarta sai ce bari in biya.
Eh.
To irin bakon da zai zo maka baka shirya mishi ba, abincin zaka ɗauko ka kawo mai, sunan shi alƙira.
Na'am.
Akwai abincin da Bahaushe Balarabe yake ce mai at-tuhfa, wato abinci ne na bako na musamman.
An shirya dama don shi aka yi shi.
An shirya wane zai zo ranar kaza ga watan kaza, zan zo gurin ku ranar kaza. To wannan abincin ana ce mishi at-tuhfa a larabci.
Na'am.
Akwai abinci na gaba wanda ake ce mishi ainihin alkharsu ko kuma alkhursu. Shi kuma ana yin wannan abincin ne lokacin da aka yi mai yaro kaciya.
Na'am.
Idan aka yi mai kaciya kila ya warke, to yawwa.
Ya warke ko.
To kaga duk Bahaushe yana da irin waɗannan abincin, amma duk kaga walima ake ce mai.
Duka dai kawai inda za a yi gayyata to za a ce walima ne kawai.
Yawwa, afuwa, wannan abincin na alkhursu shi na haihuwa ne.
Eh. Na'am.
Idan mutum matar shi ta haihu yau, ko yau ya kira a zuwa ci abinci, sunan shi alkhursu.
Banda ma maganan taron suna da eh, shi ma na da suna kenan.
A'a, shi na suna sun shi al'aqiqa. Yana suna ko ai kuwa malaman fiqh zaga suna magana al'aqiqa, dabbar da ake yankawa saboda yaro ya kwana 7.
Na'am.
Da haka ita al'aqiqa dabba ce da ake yanka ta ranar 7, ranar suna kenan.
Shi kuma wannan abinci na ko yau aka haihu.
Abinci ne kawai a buɗe, ko yau aka haifi yaro aka zo aka ce a zo a ci abinci, to Balarabe yana ce mishi alkhursu. Sa'annan akwai abincin da suke ce mai algadira.
To fa.
Algadira shine abincin da ake mai yaro saboda an mai kaciya. Yaron an mai kaciya ko yau aka yi mai kaciya, in aka zo a ci abinci to sunanta algadira, ko kuma bayan ya warke ko makamantan haka. Akwai kuma alma'adaba.
Na'am.
Ai kwanan nan shugaba Buhari, ko in ce kwanakin baya shugaba Buhari ya je ƙasar Saudi Arabia Shugaba Sarki Salman ya ainihin karrama shi.
Na'am.
A idan ka ga shirin abincin da shugaban ƙasar Saudi Arabia ya ma shugaba Buhari, ai masu labarai sun ce shugaba Salman ya shirya ma shugaba Buhari alma'adaba.
Eh. Na'am.
Bai ce mashi walima ba, saboda abinci ne na bako na musamman, domin gayyatar shi aka yi. Kaga akwai bambanci tsakanin attuhufa da alma'adaba. Attuhufa bako ne zai zo ba a san da zuwan shi ba. A bako ne zai ce zan zo lokaci kaza, to suna abin shi attuhufa.
Na'am.
Shi kuma wanda aka gayyato shi alma'adaba.
Yawwa.
Ina fata an gane bambanci tsakanin wanda ya ce zai zo da wanda kuma shi aka gayyata shi.
Na ƙwarai da gaske. Eh, shi aka gayyatan shi aka yi.
Yawwa, shine alma'adaba. Akwai kuma annaqi'a. Shi kuma wannan balarabe yana yin shi ne a lokacin da mutum ya tafiya ya dawo daga tafiya, kila ya je hajji ya dawo, to sunan wannan abincin annaqi'a.
Na'am.
Sa'annan kuma dai mu kwana a kan abincin da kake magana a kai shine alwalima.
Eh. To, har yanzu dai akwai buƙatar malam ya ɗan ƙara fito mana da shin me waliman ne, wai abu ne ake nama ne ake zuwa a ci, koko abinci ne za a girka, koko kiɗi za a yi a yi rawa, ko me ake nufi don aka ce ana walima?
Na'am. To na'am, abin da ake nufi da alwalima shine a zo a ci abinci.
Na'am.
Duk wani abu wanda ba cin abinci ba, ba sunan shi walima ba.
Na'am.
So da yawa yanzu a ƙasar Hausa kakan ga wasu ɗabi'u da ake, sai ka ji an ce an gayyaci mutane walima, in kuma sai a ɓarke da wa'azi.
Na'am. To, inda an ce za a yi wa'azi tare da walima to
A wa'azi daban, walima daban. Yawwa, sai mu zo mu ji wa'azi, in mun gama jin wa'azi muka gama kabarbari sai a kawo abinci.
fa a gyara shi.
Amma aka ce walima to ana nufin a ci abinci kawai. Shi isa idan ka zauna a ƙasashen Larabawa abin zai baka sha'awa. Balarabe bai san wannan abun ban aka ce za a zo walima, ana walimar ce ko da za ka zo an riga an shirya abinci da abin sha da komai da komai.
Walimar ce kawai.
Da hakan aka ce walima a yare na Larabci shine abincin aure. Kuma a yaren Bahaushe shi ma aka ce mai walima, duk da shi duk abinci walima ne. To amma dai tunda mun yi tafsiri mun yi bayani filla filla, to muna nufin abincin da ake yi na aure. Don haka idan aka zo aka ci abinci shine an yi walima.
Kenan malam, abubuwa da za ka ga mafi yawancin ustazai ko in ce masu alaƙa da addini a wurinmu, idan irin aka tashi farin ciki da murna za a gayyaci walima na aure ko na abin da ya kama da haka, akan haɗa shi da wa'azi da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan ya kamata idan mutum zai irin wannan gayyata to ya yi filla filla ya yi bayani, ya ce akwai wa'azi, a bayan wa'azin akwai walima, ko kuma akwai walima sai a taƙaita da waliman kawai.
To haka ne. To hakan ya kamata, sai dai ka san akwai abin da wata ka'ida da ake ce mata al'ada muhakkama, ko ba gaskiya ba?
Na.
Akwai abin da an riga an saba shi a ƙasar mu. Kusan ma idan aka ce za a zo walima to kowa ma yana shirin zai ji wa'azi. So amma in so samu ne, tunda yanzu duniya ce ta ilimi an samu wayewa, to a dinga yin bayani filla filla. Kuma wannan shiri ne ake na ilimi, amana ce ta ilimi, dan abin da Allah ta'ala ya sanar da mu ko kuma ka ji malamai sun faɗa, mu ma sai mu gaya ma al'umma. Da hakan aka ce walima kyau kamata ya zo a ci abinci kawai a tashi, amma babu laifi.
Na. Kuma wannan ma zai iya shigowa babin samun dama, domin da yawa za ka ga ana ta farautan mutane yadda za a faɗakar da su, a sanar da su addininsu, amma abin sai ya ta'azzara.
Yawwa, babu laifi an zo cin walima kuma a yi nasiha. Yawwa, a zo yawwa, amma da an ce walima sai ga an zo.
An ce akwai ɗan wasa haƙo.
A yanzu kaman ku yanzu malam mutanen Kaduna, ai kaga ko gayyatan ɗaurin aure aka yi sai ka ji an ce akwai immediately.
Akwai tofa.
Yawa, immediately shine ana gama ɗaurin aure za a ɗan garzaya a ci abinci.
Amma
Yawwa, so za ga wannan wata dama ce ta haɗuwar mutane. Da haka ai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya taɓa zuwa walima.
Na'am.
Yana zuwa kawai sai ya ga inda za a yi walimar an kewaye ɗakin da labule ta ko'ina. Yana ganin sai ya tashi ya kama wa'azi, ya kama faɗa, ya yayyage labulan.
Irin yadda ake ma Ka'aba dai.
Yanda ake ya ce mata ta hawala baitukum alka'aba ko wata kalma makamancin haka. Ya ce gidan ne ya koma Ka'aba, ai Ka'aba ce kawai ake kewaye ta gaba ɗaya. Kaga ai walima ya zo, amma da ya ga ɓarna fa sai ya gyara ya wa'azi.
Na'am. Sai ya gyara.
Da haka babu laifi idan aka zo walima a ɗan yi nasiha, amma dai kyau in so samu ne ya zama abincin kawai aka ci zalla, amma haka in aka haɗa da nasiha ba laifi ba ne.
To akarmakalla, mun ji ma'anan menene ma'anan walima.
Wallahu alam. Na'am.
To yanzu za mu tsallaka mu je, tunda mun ji ma'anan walima, shin menene mahangan shari'a game da abin da ya shafi walima?
Na'am. Na'am.
Ma'ana menene hukuncin walima?
Na'am.
Wajibi ne ko mustahabi ne ko farilla ne ko?
Haka ne. To amma gabanin nan ina gani ya kamata Mu san me ya kamata a ci a wurin walima. Ko ban san kana da tambaya makamancin wannan ba?
Eh to, da yake ai ka san duk eh.
Abin haƙƙin shi ba. To gabanin ba da amsa malam, zan so in yi magana game da abincin da ya kamata a ci gurin walima.
To, ma'ana gwargwadon shi kenan.
Gwargwadon abin da ya kamata a ci.
Na'am.
Kasan shi musulunci addini ne mai tsari, ba addini ba ne wanda yake tafe kara zube.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga ɗaya daga cikin sahabban shi, Abdurrahman bin Auf, da alamar angwanci.
Na'am.
Ka san ko ɗaurin aure ka zo, kakan iya gane ango.
Eh, ya kasa rufe bakin nan ko misali.
Yawwa, ko aƙallu shay'in za ga dai yana ta saba babbar riga, ko kuma ka ga yafi kowa murmushi, yafi kowa dariya.
To fa.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Abdurrahman bin Auf da wani alama na angwanci, sai ce yaya, ko ka angwance ne? Ya ce ai na angwance. Sai manzo Allah ya ce aulim walau bi shati. Annabi ya ce to kai mana walima ko da da dan akuya ne.
Na'am.
Sai wasu malamai suke cewa duk walimar da babu nama ba walima bace, ba za a je a ci ba.
To, irin misali mutum ya tanaji zoɓo rodo ko irin dai irin ɗan ya kamalan.
Wani zobo ana batun yawwa. To wasu malamai suka ce ai annabi ya ce aulim walau bishatin, kamar ita ce adana mafi ƙarancin abin da za a yi walima da shi shine dan akuya. To yanzu kaga Malam Abubakar, idan muka ɗauki wannan fatawar, kaga ai walima za ta yi wahala kenan, ko ba gaskiya ba?
A lallai kam dai, musamman yadda ita kanta shinkafan ma yanzu.
Saboda yanzu halin da ake ciki na jimada ula, kaga abin akwai gagara.
Eh.
So amma amana ce ta ilimi, dole mu faɗa. Amma wasu malamai suka ce ala hasbul istita'a, gwargwadon abin da Allah ya wadatar da kai.
Na'am.
Idan Allah ta'ala ya sa zaka iya yanka rago, ka yanka. Zaka iya yanka saniya, ka yanka. In ba za ka iya ba, yakka za ce a fiffiga ta ko fiffige fiffige ne a sa.
Eh.
Kai idan za a zo a yi walima babu nama sai zobo kamar yadda ka faɗa da ɗan cincin, babu laifi.
Na'am. Eh. Na'am. Abin da ya sawwaƙa dai, ba sai an
Abin da ya sawwaka ka dai nuna mutane farin ciki Allah ta'ala ya azurta ka da yin aure. Don haka wannan shine gwargwadon abin da ya kamata a ci, amma banda israfi, almubazzaranci.
Almubazzaranci. Eh.
Yawwa, musamman waɗanda suke da wadata irin masu kuɗi da masu mulki, idan suka tashi yin walima za ka ga abin har ya wuce iyaka. Ana
Yadda yake dai wannan a gaba nan a cikin shirin dai za mu tattauna akan abin da ya shafi irin wannan.
kana da wata gaba da ke so ko? To shikenan. So barin dawo kan maganar da ka yi akan hukuncin walima.
Na'am.
Malamai sun kasu kashi biyu game da hukuncin idan mutum ya aure walima.
Na'am.
Wasu malamai suna ganin wajibi ne, wasu kuma suna ganin sunna ne.
Wajibi, ma'ana idan mutum bai yi ba ya samu zunubi.
Ya saba ma Allah, ya samu zunubi. Me dalilin? Suka ce umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Manzo Allah da ya ga Abdurrahman dan Auf ya aure, ya umarce shi da ya walima ko bai umarce shi ba?
Lallai kam.
Ya umarce shi. To akwai kuma ka'ida ta malaman usul, suna cewa al'amru yaqtadi wujub.
Na'am. Na'am.
Duk inda ka ji Qur'ani ya ce ayi kaza ko hadisi
Annabi ya ce kaza.
annabi ya ce kayi kaza, in dai umarni ne, to yana hukunta wannan abin wajibi ne. Sai dai idan wani abu ya zo ya ɗauke shi daga wajibcin ya mai shi mustahabbi ko makamantan haka.
Wajibcin ya koma wani abu daban.
Da haka wasu malamai suna ganin wajibi ne tunda annabi ya yi umarni, sun tsaya akan al'aslu kenan.
Na'am. Na'am.
Amma jamhurin malamai sun tafi akan cewa shi walima sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka idan ka yi walima haka ake so, idan baka yi ba babu laifi.
Na'am. To wannan shine kenan abin da ya shafi hukuncin walima.
Na'am.
Kenan malam, hukuncin walima a nan yana da alaƙa da wancan kashe-kashen da ka kasa larabawan da suke ɗaukan suke da sunaye na abinci daban-daban.
Na'am.
Wannan hukuncin ya shafi walima ne kawai.
Yawwa, ya shafi abincin da ake na aure.
Bai da alaƙa da abincin gina gida ko kaciya ko abin nan.
To mu yanzu wake batun ma ina ma gidan yake, mutum nawa ke da gidan kan shi, wake maganar kaciya sauransu.
To Allah ya yassare mana. To gaskiya ne malam, sai abin da ya shafi lokacin da ya dace a yi walima.
Na'am.
Shin ko da yaushe ne kafin a yi auren, bayan an yi aure, ko abin ya yake?
To al'aslu shine ba a yin walima sai an ɗaura aure.
Na'am.
Kaga a nan za mu fahimci wasu gyararraki da yake faruwa a yanzu a bukunkuna.
Eh.
Wato akwai wani abu ne mamaki, kai Allahul musta'an. Wai yanzu idan za a yi aure malam, ana shirya a cin abinci da bukunkuna mabambanta.
Na'am.
Wa akwai ƙauyawa dai.
To fa.
Wai wata rana ce za a ware na 'yan ƙauye. Za ga 'yan mata an zo an haɗu, an sa kayan ƙauyawa, riga daban, ko a sa riga atamfa, ɗan kwalin shadda, zanin Leshi, silifa.
To ba 'yan ƙauyen ake cewa su zo ba kawai, 'yan gari ne za su yi ƙauyen, za su ƙauyance.
A bayan ƙauyen ake gayyatuwa ba, 'yan birnin ne, 'yan Abuja da za su yi ƙauyanci. So kaga wannan a shari'a ba sunan shi walima ba.
Na'am.
Sai dai al'aslu halal ne, ya halasta a yi ƙauyawa dai, a yi 'yan birni dai, matuƙar ba saɓan Allah, matuƙar ba cakuɗuwan maza da mata.
Ba cakuɗe na.
Amma shi dai abincin walima ba yin shi sai an ɗaura aure. Da haka waɗanda suke yin walima gabanin aure, to gaskiya ba sunan shi walima ba. Abinda malamai suka ce, daga lokacin da aka ɗaura aure har kwanakin angwanci ya ƙare.
Daga an ɗaura aure ba kafin.
Yauwa, kamar yanzu yadda ake a birni a ce akwai immediately.
Na'am. Na'am.
Kaga immediately ana iya ce mishi walima.
Wannan za a ce mata walima.
An ɗaura aure ƙarfe 2, daga ƙarfe 2 za a wuce wani guest house a ci abinci. To wannan ma walima sunan shi a shari'ance, tunda an riga an ɗaura aure.
Na'am.
Amma idan aka yi ci abinci gabanin a ɗaura aure ba walima ba ne, domin idan ka koma asalin kalmar walima daga menene?
Haɗuwan mace da namiji.
Haɗuwa ko ba a haɗu ba.
To wancan kuma ba a riga an ƙulla alaƙan ba.
Yawwa, ashe ko da sun haɗu suna soyayya su, wannan ba shari'a ba ta kalle shi ba.
Eh, eh.
Bai zama mijinta, ba ta zama matar shi sai yaushe? Sai an ɗaura aure.
Sai lokacin da aka ɗaura aka shafa fatiha.
Da haka lokacin da aka shafa fatiya, to ya halasta a ɗaura aure, ya halasta a yi walima.
Na'am. Ai walima. Eh.
Wasu malamai suka ce a sai ya yi dukhuli, bi ma'ana sai ya kwanta da ita
To. Na'am. Ko sai an tare.
lokacin za a yi, ko sai an tare, da bakin Bahaushe kenan ko.
Na'am.
So almuhim dai abin da malamai suka ce, daga ranar ɗaurin aure har zuwa kwanakin angwanci. To shi kuma kwanakin angwanci ala hasab, ya danganta. Yadda Larabawa suke yin kwanakin angwancin shi ya bambanta da na Hausawa, yadda Hausawa suke ya bambanta da na Fulani, na Fulani ya bambanta da na Bare Bari da makamantan irin waɗannan.
To.
So da haka kwanakin angwanci ya halasta a yi walima. Da haka yanzu idan za mu takaita abin, misali za mu iya cewa daga ranar da aka ɗaura aure
Na'am.
zuwa sati guda.
Sati guda.
Kaga yadda ana cewa ango ya sha mai.
Eh, ma'ana zai shigo cikin ranakun angwanci.
Eh ma to ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya ce
To amma mu kama a Larabci za ka ga ana har wata ɗaya ake.
eh, abin da yasa ai mun kalli ɗabi'ar mu ne na Bahaushe ba.
Ɗabi'anmu na Hausawa ne ko na arewacin na.
Yawwa, misali ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya auri bazawara ya kwana da ita kwana nawa?
3.
Idan kun budurwa ce fa?
Sati ɗaya cir.
Kaga kwana 7.
Kwana 7.
To kan wannan ne kiyasin kwana 7. Amma idan ya zama a wasu ɓangarorin ana iya yin angwanci sati 2 ko wata ɗaya, duk ya halasta a yi walima a waɗannan kwanaki.
To alhamdulillah, ma'ana dai abin da mai faɗi ne.
A buɗe yake, yana da faɗi.
Ba a taƙaicewa a ce sai lokaci kaza kafin a yi duhuli ko bayan an yi duhuli ko.
Yawwa. Wasu malamai sun faɗi haka, amma gaskiya ba wajibi ba ne, ba lazimi ba ne.
Eh. Abin da ya fi inganci shine abu ne mai faɗi, mutum ya samu sakewa ya yi yadda Allah ya sauwaƙe masa.
Abin a buɗe, yawwa. Ko ranar ɗaurin aure ko washe gari ko kwana 2 ko kwana 3 ko makamantan haka. Yanzu kaga Malam Abubakar, ai kila ka yi aure tun 1990 da tuntuni.
To fa, a nan 1999 ne.
To kila a lokacin kana ustazin ka ne zalla, kila wasu abubuwa ba sa gittawa. To yanzu kawai rana tsaka ba ka zo ka ce na gayyace ku walima, wace walima ce?
Eh.
Aure na ce wani aure? Auren da na yi shekara 7. A to nan ba walima sunan shi ba.
Ta yi expire ke. To akar makalla, daga nan sai mu tsallaka akan abin da ya shafi wanda ya kamata a gaito, ko in ce me hukuncin idan an gayyaci mutum walima, menene hukuncin ansa kiran shi ya je waliman nan, menene mahangan shari'a kai?
Na'am. Na'am. E gaskiya ne. To yana ga cikin gaskiya haƙƙin musulmi akan musulmi idan ya gayyace shi ya amsa mai.
Gayyata umuman.
Gayyata kowace iri.
Eh.
Da a ce yanzu zan yi gina sabon gida, sai yanzu in ce Malam Abubakar ina gama gini na, da Allah ka zo ka ga gini na. Ko da za a ci abinci ko ba za a ci abinci ba, to haƙƙina ne a gurinka ka zo. Matuƙar baka da wani abu da ya hana ka na shari'a ko rashin lafiya ko wani uzuri da ya fi ƙarfinka.
Na'am.
Don haka malamai sun ambaci sharuɗa kusan guda 5 ko 6. Idan mutum aka gayyace shi walima wajibi ne, asali wajibi ne, amma bai zama wajibi sai an samu waɗannan abubuwa kamar haka.
Asali kenan. Wajibi ne. Na'am.
Abu na farko, ya zama walima ta farko ce.
Ta farko kamar yaya?
Misali, na yi aure yau, na gayyaci a zo a ci abinci na walima. To wannan gayyatar halal ne, wajibi ne ka zo mata. Domin ƙila talaka ba zai gane wannan fiƙihun ba.
Ma'ana idan mutum ya auren farko kake nufi?
Ba auren farko ba, aure ɗaya. Ai mawadata suna da wani abu yanzu sai a yi walima 7.
A yi walima biyu. Na'am.
Misali, ya shi mutumin Zaria ne, sai ya auri mata a Sokoto.
Na'am.
Iyayen shi kuma Katsinawa ne, iyayenta kuma bare-bari ne, shi kuma yana aiki a Abuja ko Legas.
Na'am. To fa. Ko Lagos.
Don haka shi mutumin Zaria ne zai walima a Zaria.
Na'am.
Iyayenta Katsinawa ne, zai yi walima a Katsina.
Duk shi ɗin ne zai yi.
Duk shi kuma duk wannan auren.
Na'am.
Ka gane? An ɗaura auren a Maiduguri, za a je Maiduguri a yi aure.
Na gane.
Yana aiki a Legas, za a je Legas a yi walima. Kaga biki ɗaya ko aure ɗaya an mai walima da yawa.
An yi walima daban-daban.
Don haka wacce ce ya zama wajibi ka je? Shine wanda ita ce ta farko. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alwalimatu awwalu yawmin haqqun.
To malam, da zai zamanto mutum ba a gayyace shi ba sai a ta bakwai misali. Ita ce ta farko a wurin shi koko ta farko a wurin?
Ba wajibi ba ne je. A gurin shari'a, ita shari'a tana kallon shari'a ne ba kai ba.
Na'am.
Wadda aka yi a farko ita ce shari'a ta sani. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya zargi waɗannan walimomin, domin ya ce walimar ranar farko ita ce ta gaskiya, wasani ma'ruf.
To fa.
Babu laifi dan kayi walima yau, gobe ka ƙara yin wata. Wannan babu laifi, kyautatawa ne.
Kyautatawa ne da masakai za su zo su ɗan.
Kila misali wani ustazin ya ɗan makara, ko wani ɗan uwan talaka, ko wani alhajin, ko wani malamin ya bai zo da wuri ba, ko da ya zo an gama. Ka gane?
Na'am.
Ko kuma ya zama abincin da aka tanada na walimar sai mutane suka zo fiye da tsammani. Kila an ɗan tanaji abincin mutum 50, sai mutum 100 su zo. To sai ka ga an yi wannan, sai ka ce to gobe a zo a ƙara wata, waɗanda ba su samu zuwa ba yau gobe zo. Manzo Allah ya ce ma'ruf, wannan abu ne na kyautatawa, babu laifi.
Na farko kenan.
Yawa, akwai walimar da za a yi ta na ɗaya, ita ce gaskiya ta haƙiƙa.
Na'am.
Ta biyu ba laifi. Manzo Allah ya ce walimar da za a yi ta ta uku riya'un wa sum'a.
To fa.
Annabi ya ce wannan ana yi ne kawai saboda riya, dan a gani ko a ji, dan a kecire.
Da ke raini.
Kaga wannan annabi ya zarge ta ma.
Na'am.
Da haka duk walimar da aka yi ta fiye da ɗaya da biyu bai halasta ka je ba, domin annabi ya zarge ta.
Na'am.
Ka fahimci abin da kyau ko?
Na gane.
To Allah ya datar da mu.
Sharaɗi na farko kenan.
Sharaɗi na farko kenan, ya zama ita walimar ta farko ce aka fara yi.
Eh. Ta farko ce. Eh.
Akwai sharaɗi na biyu, ya zama shi wanda ya gayyace kan musulmi ne.
Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haqqul muslimi alal muslim khamsun ko sittun.
Alal muslimi khams Eh.
Ya zo a ruwayoyi daban-daban. Manzo Allah ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne.
Na'am.
Da haka idan arna ya gayyace ka ba dole ba ne ka je.
To akar makala, baka ganin mu dan ba masu kallon mu dama haka a dan huta dan kar a gaza haka, misali kar a samu kai ma ka dan ba dai walima za a je ba, to amma dai za a je a dan sha ruwa ne haka.
Na'am. Ba numfasa ko? To babu laifi.
Bayan 'yan mintoci haka muna sa ran masu kallo ka a yi nisa, a dawo a sake kasancewa tare da mu domin a sake a ci gaba da jin bayanai akan abin da ya shafi walima.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Na'am.
Muna fatan za ku sake kasancewa tare da mu.
Na'am.